Shara ta ku kiyaye, ku lura da farkon magana ta. Akwai ɓarna na nan ga mazaje, za mu faɗa masu don su rage ta. Waɗansu maza ɗauka da ajewa suna ɗokin mace sai su aje ta. Ba laifin tsaye ba abu na zaune sai ka ba su zuwa ɗakinta. Ran aikinta ba zai fara'a ba ko magana ta ba shi kula ta. Duk namijin da ya ɗau kwanan wata in ya hana mata dan bai santa. Ya ƙi batun Allah da ma'aiki, ya kashe kanshi saboda mugunta. Mata gunku amanar Allah ce, dan Allah maza ku riƙe ta. In mace ta yi maka laifi daure sai ka tuna ai kai ka aje ta. Su mata halin su mugunta sai ɗaiɗai ke ba su da keta. Mace miji na ta ko sarki ne ba ta yaba mashi sai in ba ta. Mace mijinta ya zama malam ne ba ta yaban shi ta ce da nagarta. Tana iya ce wa miji mata dauci ko da ya yi kuɗin ɗan tata. Su ka bugu su riga yin kuka ba a yi magana ba su je su cira ta. In mace ta shirya maka ƙarya ko boka kan ba shi iyata. Mace tana shirya wa mijinta ƙarya don ya bari ta ya cuta. Ta ce mashi za ta gidan ƙanuwarta ko kuma za ta ta gaida uwarta. Ta fita ta samu ta sulale ta shiga yawo santa santa. Ba ta gidan iya ba ta na baba ka ji nufin ta ta sheƙe ayarta. Don haka mata ba a biye masu in ka ji sun magana ka aje ta. Kowace mata na da halinta, waɗansu da kyau wasu ko da mugunta. Wata in suka fara faɗa da mijinta sai ta riƙe shi ta ce ya kashe ta. In kuma ya ƙi ta kama tufar shi a ce ta sake shi ta ce ya kashe ta. Ko kuma yanzu ka bani takarda in kuma ka ban in kece ta. In ka ce mata an shi takarda sai ka ji ta ce ba ni riƙa ta. Ita dai sababi ita ka so ta azama shi inda ya ce ba shi sakinta. In ka gama ta da Allah sannan ta fi matsa maka dan tsiwarta. Kai kuma ga shi kana jin kunya ga shari'a aka zake ka kashe ta. Don haka sai kowa ya yi sanni ya nemi hali mai kyau da nagarta. Ba a sayan mota don kyanta sai kaya da gudu da nagarta. To haka nan mace komi kyanta inda ya ba ta hali da nagarta. Kamar mota take komi kyanta in ka gaba ta ya bari santa. Kyau ladabin mace ta yi wa mijinta in ta ƙi mace ta kashe kanta. Ku yi ladabi mata ku kiyaye aure ba a gama shi da bauta. In mace ta yi ladabi ta kiyaye Allah sarki shi ka biyanta. Ku mata ku jiya ku kiyaye in kuma kun ki akwai mahukunta. Ran mutuwa daga da kasawa sai a tuna maku in kun manta. In mace ta bi mijinta da gaske ta yi haƙuri ta tsaya ɗakinta. Ba ta ganin wani ban da mijinta Allah zai mata babban kyauta. Miji babban abu ne, bi mijinki ɗaya na ganin waccan da mijinta. Bi shi ki so shi ki bare na shi ko shi ne sarkin matalauta. Dan ki sani Allah ya azama shi, shi ya azama shi, shi zai kyauta. Shi abu duka ikon Allah ne, Allah shi ke ba da wadata. Ya kasa bayi fanni fanni, ya yi matalauta ya yi mawadata. In ni ya ki gudun matalauci sai Allah ya so ki wadata. Shi Allah ba a yi masa wayo, yanda ya so haka za shi hukunta. Ki haƙuri ki tsaya ga mijinki in ya wadatu sai ki wadata. Ya Allahu muna roƙonka, ya Allahu ka ba mu wadata. Ka ba mu abinci cikin suturanmu, Allah kada ka nufe mu da sata. Duk maƙiyanmu a za mu a kansu duk sharrin da suka yi da mugunta. Ka ɗaukaka addini bisa komi ya Allah bid'a ka kashe ta.